Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Gidanmu, mallakar Jamila Umar Janar. Da garin Allah ya waye saboda ita da safe ya zo ya tsaya a harabar gidan, saboda ya san suna da makaranta yau da safe, so yake ya ganta kafin ya tafi. Sai da duk yadda ya so Intisar da suka fito ya Yusuf zai kai su, bata yarda ta haɗa ido da shi ba. Duk yadda ya yi ƙoƙarin haka, ya ga idanuwanta sun tasa, alamun ta sha kuka jiya da daddare. Munari ce kaɗai ta gaishe shi, Intisar kuwa mota ta shige, fuskar ta ba fara'a ko kaɗan. Ta maida ma kanta wani gefe, ran Imi ya sosu, ya ji ba daɗi. Yau shine Inti ba ta son ganin fuskarsa, abin is so painful a cikin ransa. Ya Yusuf ne da ya fito ya gan shi tsaye jikin mashin ɗinsa, ya haɗe hannuwansa saman ƙirjinsa kamar koyaushe. Kallonsa yayi yana faɗin, "Yaushe zaka wuce ne?" Kai tsaye Imran ya ce, "Yanzu." Ya faɗa kansa tsaye, kuma duka kallonsa na ga Intisar ne, wacce ta maida kanta gefe. Bata ma yarda ta ɗago ba, ballantana sa da ido. Duk da ta lura ita yake kallo, kuma jikinta ya bata, kafaffun idanuwansa suna kanta ne. Ya Yusuf ne yayi sakake yana kallonsa kafin ya ce, "Kuma kake tsaye a nan ba wani shirin tafiya?" Imran gajiya yayi da maganar Yusuf, ya bar sa da abin da ke gabansa mana, bai ce mai komai ba. Ya taka cikin falon kowaige. Yusuf ya bi shi da kallo kafin ya taɓe bakinsa, sai a lokacin Intisar ta bi bayansa da kallo cikin samun sukuni da salamar da ke tattare da ganinsa. Munari na gefenta tana lura da komai, a cikin ranta tace, "Allah sarki soyayya." Yusuf shi ma shigowa motar yayi, ya kunna ta, yayi riba, suka fice daga harabar gidan. Suna tafiya ba daɗewa Imran ya fito cikin shirin tafiya, yayi shigar riga da wando, rigar fara ce mai dogon hannu, tana da layin baki a jikinta, sai wandon jikinsa baki ya kama shi daga ƙasa kaɗan. Kafarsa sanye cikin baƙin takalmi sawun ciki. A hannunsa na hagu sanye da baƙin agogon fata na kamfanin Rado. Kan nashi kuwa ya sha gyara, bayansa ya rataye da jakarsa baka. Ba wani kure a daka yayi ba, amma ko sau ɗaya ka kalle shi sai ka ƙara kallon shi. Cikar zatinsa baiwa ce daga Allah. Kwarjininsa da kyansa kuma halitta ce ta Ubangiji. Duk takamar mace da kuɗinta da iliminta, in Imran ya tsaya a gabanta ya kalle ta ido cikin ido, sai ta ji ta raina kanta da duk abin da ta mallaka. Maza kuma ƴan uwansa dole in suka kalle shi sai sun ƙara kallon shi, sun kuma tabbatar ma kansu babban goro sai magogin ƙarfe. Ko a fitowar da yayi, Abba da ke kan dining yana karyawa sai da ya ɗago ya kalle shi. A cikin ransa yana yi wa Allah kirari, Allah gagara misali da ya halicci Imran a yadda yake. Safiya ma da ke zaune a falo bayan ta rako Yusuf ne ta jaɓe a nan, ta kasa ƙarasawa sashinta a cikinta har ya fito domin ya shiga watansa na biyar. Ita ma da ke zaune sai da ta kalle shi ta kuma jinjina kwarjininsa. Ya gaishe ta, ta amsa mai cikin sakin fuska. Yana gaishe ta wani lokacin in suka haɗa ido gab da gab, amma fa baya binta ya gaishe ta in sun haɗu. Shi ma ɗin yana cikin mood ɗin daɗi ne, in yansa ya ɓaci kuwa baya bi ma ta kanta ko da kuwa ta gaishe shi. Wajen Abba ya ƙarasa, ya ɗan rankwafa ya gaishe shi. Abba ya amsa cikin sakin fuska yana faɗin, "Baƙon dada, ba dai har an fito ba?" Imran na shafa ƙeyarsa ya ce, "Na fito, Abba." Abba ya ce, "To haka zaka fita baka ci komai ba, Imran?" Imran ya girgiza kansa yana faɗin, "A'a Abba, bana jin cin wani abu in zan yi doguwar tafiya." Abba ya jinjina kai kafin ya kalle shi yana faɗin, "To kana da kuɗi ne a hannunka?" Imran ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Kada ka damu, Abba." Abba ya ce, "Dole na damu mana. Zaka gane gidan kuwa? Ka dai kula da kanka, ka ji ko? In baka gane ba ka kira ni." Imran da ya murmusa sai da kyakkyawar fararen haƙoransa suka bayyana, ya miƙe yana faɗin, "Abba, I'm not a boy fa, na san abin da nake ni. Zan kira ka da zarar na isa Dukku." Abba ya ce, "Shikenan, Allah ya kai ka lafiya. Daman mun yi magana da ita da safen nan. Ban ma gaya mata zaka zo ba, na san za ta ji daɗin ganin ka." Kai Imran ya kaɗa bai yi magana ba. Suka ƙara yin sallama da Abba ya fice. Bayan ya faɗa mai Sagir zai kai shi tasha, zai bar mai mashin ɗin a wajensa har ya dawo. Abba ya ce hakan yayi. Nan ya fice, Abba da Safiya suka bi shi da fatan isa lafiya. Yana fitowa ya hau mashin ya fice daga gidan. Ira mai gadi ya bi shi da Allah ya kiyaye. Dama sun yi waya da Sagir tun jiya da daddare, kuma da safen nan sun yi magana, yana ƙofar gida yana jiran shi. Yana zuwa Sagir ya karɓi tukin mashin ɗin. Imran ya dawo baya ya zauna, suka tafi tasha. Ko da suka je motar Gombe suka tarar ta kusa cika, sai Imran ya ce bari ya huta, in ya je Gombe sai ya hau mota ya karasa da shi Dukku. 20,000 ya cire ya bar tanki a gida saboda akwai abin da zai yi da su in ya dawo. Tanki ya sako a aljihu saboda tafiyar nan.
Kafin motar ta karasa cika suka tsaya nan gaban motar suna magana. Sagir ya kalle shi yana faɗin, to ita Intisar ɗin ta san zaka tafi Dukku saboda ita? Imran ya ɓata rai cikin bayyanar ɓacin ransa yana faɗin, ita da take fushi da ni. Sagir ya kalle shi cikin mamaki kafin ya ce, fushi? To me kai mata? Imran ya male baki ya fara ba ma Sagir labarin abin da ya faru, ya ƙara shi da faɗin, ni fa ta raina ni yarinyar nan. Na so a ce inda da take faɗin haka tana kusa da ni, da na da ki bakinta sai yayi jini. Nan gaba za ta san me za ta riƙa gaya min tunda ni ba sa'an wasanta ba ne. Ya faɗa cikin bayyana jin haushinsa. Sagir kuwa dariya ta kama shi har da dukawa. Imran ya bi shi da kallon takaici yana faɗin, kai fa banza ne. Sagir ya ɗago daga dariyar da yake yi yana faɗin, ban ga laifinta ba fa, waye ce ka ce Sajida amaryarka? Ashe ba daɗi, kuma ta baka amsa daidai da maganarka. Wow, wannan salon soyayyar taku ta fara burge ni, kuna son juna amma dukkanku ba ku sani ba. Intisar tana son ka, shi yasa take kishin Sajida kamar yadda kake kishin Kamis. Ya faɗa yana ƙara sakin dariya. Kallonsa Imran yake cikin nazarin maganarsa, cikin mamaki ya ce, ita ma tana so na? Sagir ya gyaɗa kai yana faɗin, I'm very sure ita ma tana son ka kamar yadda kake son ta. Shiru Imran yayi bai yi magana ba, yana jujjuya maganar Sagir cikin cakuɗa fuska ya ce, ni ai ba son ta nake yi ba. Sagir ya kalle shi yana dariya ya ce, Allah ko? Imran ya harare shi yana faɗin, kai wai a ina ka san soyayya ma? Hadda kake faɗin cewa ina son ta tana so na da ƙarfin gwiwarka, ko ka taɓa soyayya ne ban sani ba. Sagir ya ce, ni ba irin ka ba ne. Ina shiga social media, ina hulɗa da abokai, ina karance-karance, na san abubuwa da yawa kan soyayya, amma ni ban taɓa soyayya ba sai dai irin ta yarinta. Imran ya saki ƙaramin tsaki yana faɗin, shirme kenan. Ni ko na yarintan ma ban taɓa yi ba. Sagir zai yi magana kenan aka ce mota ta cika, a haɗo kuɗin mota. Dole ya dakata, Imran ya ba da kuɗin mota ya shiga gidan gaba. Kiɗin mashin ɗin daman yana hannun Sagir. Nan ya ce ya riƙe shi a wajensa har ya dawo. Sagir bai bar tashar ba sai da motar su Imran ta tashi, kana ya bar wajen cikin kewar Imran ɗin. Sai da suka ɗauki hanya kana ya lalubo wayar sa ya danna ma Intisar kira, amma bata ɗauka ba. Ko da baya son nuna damuwarsa, dole damuwar ta bayyana. Sako ya tura mata, zan yi doguwar tafiya, ba Allah ya kiyaye hanya. Haka ya tura mata, bai saka ran za ta bashi amsa ba sai ga sakonta. Dama lokacin da ya kira suna lakta ne, Allah ya kiyaye hanya. Daga haka bata ƙara ba sai da ya murmusa da ya ga sakonta, ganin sa kawai yayi yana rubuta mata I miss you. Ya tura mata, bai kuma damu daman da ta bashi amsa ba. Ta tura mai baki tana faɗin, ba wani nan, kai dai zaka je wajen wata. Ranta ƙuna yake in ta tuna haka, sai dai bata isa ta kankare kalmar Sajida matar Imran ba. Tunda suka fara tafiyar har suka kai bai yi magana da kowa ba a motar, duk da na kusa da shi da direba da wasu a baya, sai hiran yadda harkar tsaro ya taɓarɓare suke yi a ƙasar nan. Ya takura matuƙa da hayaniyar, sai dai ba yadda zai yi, bai tofa bakinsa ba. An tsaya wasu sun siyi ruwa da abubuwan, amma ko shi ba abin da ya siya a hanya. Har na kusa da shi ya siyi biredi da ruwa ya mai tayi ya girgiza kai. Sun yi gudu sosai, ko da 12 na rana ta yi musu suna garin Gombe. Daga nan ya hau mota zuwa Dukku. Gora kaɗai ya tsaya a Gombe ya siya ma Dada tunda tana ci sama-sama. Ɗaya saura na rana ya iso Dukku, Dada na cikin ɗakinta ta ji Baba Asabe na yi ma Imran maraba. Mamaki ya kama ta lokacin da ta ji sunansa. Bata yarda ba, ta zata bata ji daidai ba ne. Alwala ta ɗauro tana ƙoƙarin ta da sallah. Imran ya shigo ɗakinta da sallamarsa cikin kaushinsa ko da yaushe. Takalmin kafarsa ya tsaya ya cire a ƙofar ɗakinta kafin ya ƙaraso. Baki ta saki tana kallon sa cikin mamaki, ganin sa shi kuma gabanta ya ƙarasa, fuskar sa bata bayyana fara'a sosai ba, sai dai ya saki ransa ba kamar su yadda ya saba ba. Har gabanta ya ƙarasa cikin ɗan yaƙen sa ya ce, Dada. Dada da ta kasa magana ta shafa kansa da ya ɗan rankwafa a gabanta yana gaishe ta tace, kai nake gani ko kuwa idanuwa na ne suka fara rauni? Murmushi yayi kafin ya ce, ni ne Dada. Dada cikin farin ciki ta kama shi suka zauna saman daddumar da ta shimfiɗa, bakinta har kunne tana faɗin, masha Allah, sannu da zuwa, yanzu kake tafi Imrana? Ya wajen malami da sauran ƴan uwanka, ko ba daga gida kake ba? Domin mun yi magana da mahaifin naka da safe bai ce min kana tafi ba. Yana sauke jakar bayansa yake faɗin, daga gida nake Dada, wannan tafiyar takanas ta Kano taki ce Dada. Ya faɗa yana kallon ta cikin jin daɗin yadda ya ga tana murna da ganinsa. Cikin jin daɗin ta tace, na ji daɗi sosai, ka kyauta. Yau ina Zuwaira? Allah ya ji kanta, ta zo ta ga yau da ƙafarka ka ta zuwa Dukku domin ka duba ni. Kai ya kaɗa kafin ya ce, Allah ya ji kansu da rahama Dada. Dada ta amsa da amin daidai lokacin da Baba Asabe ta shigo mai da farantai shaƙe da ruwa da ababen sha.
Suka gaisa sama-sama ta fice, ruwa kaɗai ya tsiyaya ya sha kafin ya ciro goron da ya siya ma Dada a aljihunsa ya miƙa mata. Ta karɓa tana ta godiya, ta saka masa albarka kamar ya bata duniya. Duk sai ya ji tausayinta ya ƙara kama shi. Tun ba yau ba ya san Dada tana matuƙar ƙaunarsa, soyayyar da take yi ma Abba ne ya shafe shi. Miƙewa yayi ɗauke da jakarsa yana faɗin, "Dada, yi sallar ki, ni ma bari na je na yi wanka na yi sallar na dawo wajenki, na zo akwai maganar da nake so mu tattauna." Dada na murmushin farin ciki tace, "Shikenan, ina jiran ka." Daga haka ya fice ɗakin da suka sauka shi da Sagir wancan karan. Yayi wanka ya sauya kaya saboda duk ya ji kayan sun dame shi. Ƙaramin wando ya saka tirikwata da wata ƙaramar riga yayi sallah kafin ya dawo cikin ɗakin Dada. Baba Asabe ta jera abinci mai rai da lafiya, nan ya zauna gaban Dada tare suka ci abincin white rice da miyar kaza. Bai wani ci da yawa ba, Dadan ma haka. Kunun aya dai ya sha da yawa. Sai da suka gama Imran ya kira Abba ya bama Dada suka yi magana, sai da suka nutsu Dada na cin goron da Imran ya kawo mata. Ta kalle shi yana zaune gabanta ya ɗanka shingida daga jikin gadonta ta ce, "To ina sauraron ka jika na, Allah ya sa kan maganar tarewar Sajida ne a ɗakinta. Yau da na yi farin ciki da ban taɓa yi ba." Imran kallonta kawai yayi bai yi magana ba, sai can ya miƙe zaune da kyau ya gyara zama yana kallon Dada kafin ya ce, "Ita ai tun washe gari ranar da aka ɗaura mana aure na gama da babinta." Dada ta kalle shi cikin tsoro kafin ta ce, "Ban gane ba." Dan murmushin saman leɓe yayi kafin ya ce, "Manta da wannan maganar, za mu yi ta daga baya. Yanzu dai kan maganar yarinyar nan ne ta kawo ni. Dada, please zan roƙe ki kada ki aura mata wannan yaron, ba su dace da juna ba. In fact ma ba ta son, kada ki kware ta kamar yadda kika kware ni." Ya faɗa kai tsaye yana kallon ta. Dada ta yi sakale tana bin Imran da kallo tana auna wasu abubuwa a cikin ranta. Cikin ƙarin haske da take so daga wajensa ta ce, "Wace yarinya kenan kuma da me na kware ka?" Imran kai tsaye ya ce, "Intisar mana Dada, da yaron nan na wajen Baffa Kabiru wancan zuwan namu kina cewa ya nemi yardarta." Dada tana ƙara nazarinsa ta ce, "To menene matsalar Imrana?" Imran ya cakuɗa fuska yana faɗin, "Matsala ɗaya Dada, ba ta son sa kuma bai dace da ita ba." Dada ta daɗe shiru ba ta yi magana ba, ganin haka ya sa Imran ya riƙe duka hannayenta yana faɗin, "Dada, kada ki yarda da maganarsa, wallahi Intisar ba ta son shi, ko da ya zo ya ce miki wani abu ƙarya yake yi, kada ki saurare shi." Dada ta sauke numfashi tana faɗin, "Naji ba ta son shi, to wa take so?" Imran ya taɓe baki yana faɗin, "Ni ban sani ba. Abin da kawai na sani ba ta son shi, kuma a matsayina na ɗan uwanta ba zan so hakan ya ƙware ta ba." Dada ta kalle shi ido cikin ido kafin ta ce, "Kai kake son ta kenan, shi yasa kace kada na yarda da maganar Hamisu." A bazata ya ji maganar, da sauri ya kalle ta yana nazarin maganar, me yasa Dada ita ma ta ce ko yana son Intisar ne? Haɗe rai yayi yana faɗin, "Ni fa ba son ta nake yi ba, ni fa ban ma sani ba ko ina son ta ko ba na son ta." Dada ta yi murmushin su na manya, akalla dai a shekarunta za ta iya gano inda Imran ya dosa, domin ta ma lura shi kanshi bai san yana son Intisar ɗin ba. Zuciyarsa ke jansa yana aikata wasu abubuwan bai sani ba. Saboda ta ƙara tabbatar da zarginta ta gyara zama tana faɗin, "Naji ba ta son Kamis, kai ma ba ka son ta. To na yarda da maganar ta, a ture maganar Kamis, daman akwai wani yaro ɗan ƙawata Aina'u. Tuni take son mu haɗa zuri'a da ita. Sai na yi mata magana ya je ya ganta su sasanta, na san za su daidaita." Ai kamar Dada ta zuba mai wuta haka ya ji maganar tata. Kallonta yake kai tsaye yana jin zuciyarsa na suya, Dada na lura da shi tana dariya a cikin ranta. Bata rai yayi yana faɗin, "A'a Dada, ba za a yi haka ba gaskiya." Kai tsaye ta ce, "To ya za a yi? Ko kana da wadda za ka haɗa sun ne? Ni fa ba na son na mutu ban aurar da duka jikokina ba, daga mazan har matan." Imran yayi shiru yana wani tunani, kai tsaye ya kalli Dada yana faɗin, "Ni zan aure ta Dada, shikenan?" Dada ta saki dariya a ranta ta ce, "Ɗan ƙwal uba, kama dawo hanya." Kai tsaye ta ce mai, "Sajidan fa, ka san ba za ka haɗa jini ɗaya kishi ba ko?" Taɓe baki yayi yana faɗin, "Dada, matso ki ji." Kunnanta ta kawo ya raɗa mata maganar da bai san ko me ya ce mata ba. Na ga dai Dada ta zaro ido tana kallon sa kafin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imrana, me yasa ka yi hakan?" Ba tare da shakka ba ya ce, "Saboda hakan kaɗai ne mafita Dada, ki yi haƙuri ban iya cika miki burinki ba. Amma ki bani auren Intisar, na miki alƙawarin ba zan baki kunya ba." Dada cikin jimami ta ce, "A'a, ita ma ai baka son ta, ba zan baka ita ba, a maimaita abin da ya faru." Da sauri ya ce, "Ba zai faru ba Dada, ni fa ina son ganin ta kusa da ni, ban tsane ta ba, kin ga ai zan iya zama da ita ko?" Ya faɗa ba tare ma da ya sani ba. Dada ta yi shiru ba ta yi magana ba, ta shiga wani tunani. Bata isa ta ce ma Imran a'a ba, ko domin ta gyara kuskurenta na baya na aura mai Sajida.
Domin gyara zumunci, sai dai abubuwa sun faru marasa daɗi. Maimakon zumuncin ya gyaru, sai abubuwa suka lalace. A maganganun Imran ta lura yana son Intisar. Wannan ne karo na farko da ya nemi wani abu a wajenta ba za ta hana shi ba, tunda ya kasa riƙe abin da ke ransa ya zo ya gaya mata, kuma tabbas za ta yi amfani da wannan damar ta nuna ma Mami Asma'u kuskurenta, ta kuma nuna ma Kabiru sakacin da ya aikata. Duk da abin da Imran ya aikata bata ji daɗin sa ba, da Sajida da Intisar duka nata ne, sai dai gwara hakan ita kanta daga wannan da ta yi ba za ta ƙara aikata irin wannan kuskuren ba. Dada na can na nazarinta ita kaɗai. Imran ma na yin nasa, shi fa a tunaninsa zai yi taimako ne tunda Intisar ba ta son Kamis, ba zai bari a aura mata shi ba, kuma ba zai yarda Dada ta kawo wani ba, shi yasa ya ce zai aure ta ba domin ya yarda maganar su na cewa ko yana son ta ba ne, bai yi bilibin kan wannan abun ba. Dada ta sauke numfashi tana faɗin, zan yi magana kan aurenka da Intisar kuma ba mai tada magana ta, sai dai kai ma ina so ka min wani abu guda ɗaya. Bai yi magana ba, Dada ta gyara zama tana faɗin, da farko dole zaka dawo Imran ɗinka da na sani, ka daina shan taba, ka koma aiki, ka zama mutum wanda zai iya riƙe mace saboda nauyi ne zai hau kanka. Ina so dan Allah ka dawo rayuwarka ta baya. Komai yayi tsanani sauƙin sa na wajen Allah. In dai zaka min wannan alfarman, na yi maka alƙawarin ƙarshen wata zan kira kowa da kowa, kuma ba za a watse ba sai da aurenka da Intisar da yardar Allah. Kamar Dada ta yi mai gafara haka ya ji cikin farin cikin sa da ya kasa boyuwa ya ce insha Allahu Dada. Dada ta ji daɗi sosai ta riƙa saka mai albarka. Kiran la'asar da ta da su ya tafi yayi sallah, da ya dawo ya shiga ya kwanta yana baccin gajiya, bai tashi ba sai gab da magariba ya tashi ya je yayi sallah ya dawo. Da daddare sun sha hira da Dada, shi kanshi yana ta mamakin kansa ko saboda rabi hirar Dada ke yin sa, kuma duka labarurrukan annace shi yasa yake jin daɗin hira. Kuma ba ma haka ba, zuwansa Dukku ya zo mai da sauyi sosai, ya ji daɗin zuwansa wajen kakarsa, sai a lokacin yake jin daɗin da sauran mutane ke ji in suka zo wajen kakanninsu. Bai taɓa samun kusanci da Dada ba sai wannan karan. Washe gari da ya tashi da safe ya ga kiran waya da baƙuwar lamba ba adadi, ga sako, yayi mamakin wanda ya kira shi, sai da saƙon da ya gani ya bashi amsa da Sajida ce. Tsaki ya ja ya blocking ɗinta ya share saƙon nata domin baya buƙatar wata mu'amala da ita, ba shi da alaka da ita. Ita kuma daman Umaima ta saka ta ta tambayan mata munari, ita kuma Umaiman ta tura mata, shine ta dinka kiran shi bai ɗauka ba, ta tura mai sako daga baya ta dinka kira bai shiga ba, ta fahimta ya kulle ta ne, ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, kuma ta dora blaming din komai kan mami, tana ganin koma me ya faru ita ce sila. Shi yasa bayan sun gama test ta yi zamanta a hostel, bata dawo gida ba saboda haushin Mami Asma'u take ji. Sai ga Imran da ya je Dukku da niyyar kwana ɗaya ya shantake har kwana biyu, sai dai ranar Lahadi da safe bankin GT Bank reshen jihar Kano suka tura mai saƙon suna son ganin shi ƙarfe 8 na safe. Ta yi mai a ofis ɗin manaja. A baya bai damu da aikin ba, amma yanzu ya damu ko saboda maganar Dada. Khalil ya kira ya gaya mai sun daɗe suna magana, yana ba shi shawarwari da ƙwarin gwiwa kafin su yi sallama. A lokacin yayi shirin tafiya Kano, da shirin sama ya shiga ɗakin Dada yayi mata sallama, tana ta mamakin tafiya ba shiri, ya ce mata wani abu ne ya taso. Kamar kar ya tafi haka Dada ta ji, shi ma haka, sai dai ba yadda zai yi, haka suka yi sallama. Ƙarfe 12 yana Gombe, daga nan ya hau motar Kano. Sun samu goslo a hanya da kuma wahalar mai yasa ba su shigo da wuri ba, sai bayan magariba suka shigo Kano, sai dai su Abba suka gan shi kamar daga sama. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gare ka in ya waye mutanen gari ku bar zagina. Ku bar